Bulama Bukarti ya mayar wa Bello Turji da zazzafan martani. Abin da ya haɗa Bulama Bukarti da Bello Turji dai shine, a makon da ya gabata Bulama Bukarti ya wallafa wani rubutu inda ya bayyana cewa Bello Turji ya ƙaƙaba ma al'ummar ƙauyen Maroƙi za su biya shi diyyan har naira miliyan 50, ko da ke daga baya sassauta musu zuwa naira miliyan 30 sakamakon wani kwamandan jami'an tsaro a yankin ya kashe masa shanunsa. Wannan rubutu da Bulama Bukarti ya yi sai ya ƙara fito da ta'addanci da rashin imanin ɗan ta'adda Bello Turji da yake ci gaba da yi a yankin da yake mulka. A rubutun, Bulama Bukarti ce haka al'umman wannan ƙauye suka fasa ma kansu wannan kuɗi naira miliyan 30. Yanda ya ce kowane magidanci a ƙauyen sai da aka fasa masa naira 10,000, sannan kowane matashi a wannan ƙauye sai da aka fasa masa naira 2,000 domin su samu su tara wannan kuɗi su biya Bello Turji domin ya ƙyale su kar ya afka musu ya musu aikinsa na rashin imani da ta'addanci. Da ganin wannan rubutu na Bulama Bukarti, al'umma suka ɗora daga yadda suka tsaya na la'antan Bello Turji tare da kuma ƙara murya wajen kira wa gwamnati da jami'an tsaro su yi dukkan mai yiwuwa wajen magance wannan la'anannen Allah da ya addabi al'umma. Wannan wallafa ta Bulama Bukarti, saƙo ya isa inda ake buƙata, domin kuwa Bello Turji ya ɓara. Ya ce tabbas abin da Bulama Bukarti ya faɗa haka ne, babu kuskure a ciki, sai dai wasu 'yan ƙarerai da ya yi a cewar shi Bello Turjin. Amma fa ba iya nan ya tsaya ba, ya ci gaba da azazzaban Bulama Bukarti yadda ya kira shi da karen Yahudawa, ɗan luwaɗi da sauran dai wasu baƙaƙen maganganu wanda kunne ba zai so ya ji su ba.
To ‘'yan uwana, dama ba wani abu bane muke son mu faɗa, dama abin da muka saba faɗa ne, insha Allahu shi dai ne za mu sake faɗa ko yanzu, wasu ta yi masu daɗi, kuma wasu ba ta yi masu daɗi, saboda haka muke kira gare su waɗanda ba ta wa daɗi su yi haƙuri, in Allah ya raya mutum wato da wata Hausa, saboda da to ana yana ciki aka cewa a maishe shi kada a haiha shi, amma da yake Allah shi zai halitta kowa, to shine muka faɗa ma 'yan baƙin ciki, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Karnan Yahudawa, muna kira gare ku. Na ji wani mai kai kamar an karkara ma kuli nake nufi, irin wanga kuli wanda ake ɗata tafasa da shi ya. Ana ce mai wai shi Bulama Bukarti ya wallafa wasu takardu, ya ce Bello Turji ya azama 'yan Moriki haraji. In sha ma Allahu, lalle maganar da ya faɗa bai yi ƙarya ba kuma bai yi kuskure ba. Abinda duka ya faɗa gaskiya ne, Bello Turji ya yi magana da 'yan Moriki. Amma na ji ya faɗi dalili ɗaya, ya ce wai an kora muna shanu nagge 50. Ba haka aka yi ba. Wanda ya faɗa ma ka kira shi, ka bi ni ma 'yan uwana sai su ka haɗa su sai su yi maku shari'a. Kaga sai ka zama alƙali na gaskiya. Amma yau shi ɗan uwanka zai kiran ka ya gaya ma abin da ya ma daɗi, ka je ka fassara ma duniya. Ka fahimci abin da muke faɗa ma, kai ɗan luwaɗin karnan Yahudawa Bulama Bukarti, da kai muke, da kai da ɗan Daudun nan ɗan Bello kake, da ku nike. Abin da muka azama ‘'yan Moriki naira miliyan 50, ba ku yi ƙarya ba ɗin. Amma shanun ‘'yan uwanmu suka kashe garke 11. Sai ka ƙirga tunkiya 1,700 da ƙwara bakwai su suka kashe muna. Ka kira duk wanda an Moriki ya ce ma ƙarya ne, ba a kori huɗan ga bisashen ba. Raƙumi garke ɗaya suka kora muna suka kai su cikin garin Moriki. Sun halbe muna mutane gaban masallacin Juma'a Birnin Yero, suka kashe muna mutane. Kai kana da damar ƙaryata ba su kashe su ba? ‘'Yan uwanmu ne sun je sallar Juma'a. Sallar Juma'a sun ka je ya sa bindiga ya halbe su. Ya halbe muna ‘'yan mata guda biyu gaban waɗannan shanun da muke ƙorafi. ‘'Yan mata ne ‘yan ƙanana, ba su wuce hakan gaba. Me suka yi mashi? Shikenan su ‘yan Moriki su adda jini, su kuke magana. Su kuma huɗayen ba a maganar su. Sai ka ce Turji ya aza masu haraji saboda sun yanke mai shanu. Sun halbi kaftin ya halban mai shanu. To ku ji mutanen Moriki, na aka he ni ƙasar ga, na aka he ku ƙasar ga. Ba a taɓa kawo soja daga Enugu ba ko Fatakwal ya kashe muna ‘yan uwa don ku ji daɗi. Ku kuma mu zura maku ido. Karnan Yahudawa ɗan luwaɗi ya ta buga maku takardu. Kuma kacce sun je sun yi ɓanna. A faɗa mana abin da suka ci a watan 7 na rani, watan 6 da watan 5 aka kashe waɗanga shanu. Ga tudun Allah, kuma ba gidan wani an ka zo ba balle a ce suna fa kiwo, ga tudu aka halbe su. Ga ranar Allah.
A faɗa mana wannan ƙiyayya da kake yi muna. Ka zo ka faɗi ra'ayinka. Ɗan Shinkafi kai magana da shi, yace ma gaban shi ya taɓa ganin an hidda hanjin mutum. Kuma tun daga nan baka sake maimaita wagga magana ba, in ba da kake maƙiyan Allah ba. To duk ire-iren ku na nan Yahudawa, hada wani wai wanda shi ikirari ya kai musulmi ne, wai kuma faɗa mana aya da ta halatta a ci naman doki. Mun ga wani wa'azi naka kana cewa ka ci naman doki, kana kiran ka musulmi, kuma haka hito kai ka waɗi wagga magana ka ci naman doki. Ire-iren ku muke roƙo Ubangiji Allah ya kare mu da ku dare da rana, muke roƙo ne da ku. Duk kuma wani wanda ka gani, shugabanmu mai albarka Christopher Musa, ina kira gare ka da babban murya, dan Allah ka taimaka mana Murtala Asada, ko da ba ka iya bashi wani mukami, ka bashi na shugaban 'yan banga, dan Allah dan Annabi ya shigo. Ka bashi ya shigo sai ya gani, ko ba ka iya bashi wani mukami. Yanzu nan mukami ne ka so ka bashi wanda ya ci. Ka dibi ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami. Muna da bidiyo, ina da wa'azuzzukan shi inga yaka cewa duk wanda a cikin gwamnati ɗagutu ne, kafuri ne. Amma yanzu da an bashi ministan sadarwa, yaushe marabin ka ji shi kenan, shi ma yanzu ya ɗagutu, ya tabbata.
Bayan ya gama wannan harigidansan, sai Bulama Bukartin ya sake mayar masa da martani kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, inda yake cewa wannan haushi da Bello Turji yake yi yana yi ne domin ya sa in ji tsoro, amma tabbas ba zai yi nasara ba. Ni ba sabon shiga ba ne, wannan ba shi ne karo na farko da nake fuskantar irin wannan barazana ba. Abubakar Shekau ma, tataccen mara imanin ɗan ta'adda, shugaban Boko Haram, ya mun barazana irin wannan a wurare da kuma lokuta daban-daban. Hakan bai sanya min gwiwa ba a wancan lokacin, kuma ina tabbatar da cewa yanzu ma gwiwata ba za ta yi sanyi ba. Shekau dai ya riga ya sheƙa, kuma da yardan Allah Bello Turji ma zai bi bayansa nan gaba kaɗan. 'Yan ta'adda irin Bello Turji na ci gaba da yin kisa, sace mutane, fyaɗe, yin fashi, tare da kuma bautar da 'yan Najeriya waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, saboda tsantsar bushewar zuciya da rashin imani irin tasu. A yanzu dai abin harinsa na gaba shine haran waɗanda suke rajin wanzar da zaman lafiya, adalci da kuma samun kyakkyawar gwamnati kamar dai ni. Kuma fa Bello Turji yana samun ƙarfin gwiwan yin haka ne saboda rashin wadatacce da kuma ƙwaƙƙwaran mataki daga gwamnati domin magance shi. Ina kira ga gwamnati da ta ƙara ruɓanya ƙoƙarin da take yi domin tunkaran ire-iren 'yan ta'adda irin su Bello Turji da kuma sauran guggugun 'yan ta'adda. A yanzu yadda ake magana, su ne babban barazana ga zaman lafiyar Najeriya, inganta tsaro da kuma ci gabanta. Saboda haka ya zama tilas a magance su. Kamar ko da yaushe, ni zan ci gaba da yin dukkan abin da zan iya a ta ɓangare na domin taimakawa wajen magance waɗannan miyagun 'yan ta'adda.